أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa, muna magana ne akan zakatul fitr. Shine zakkan fidda kai, wanda ake cewa fidda kai ko kuma fidda kono. To, zakatul fitr dai zakka ce wadda ake fidda kai, wadda sunna ce, sunnatul wajiba, sunna ce wadda take wajiba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta. Da can sunna ce wadda take wajiba, faradaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala kulli kabirin aw sagirin, zakarin aw unsa, hurrin aw abdin min almuslimina sa'an an kulli nafsin bisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta wannan zakka ga dukkan kowane mutum, babba ne ko ƙarami ne, namiji ne ko mace ne, ɗa ne ko bawa ne, duka kowaye dai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ga dukkan kowane rai daga cikin musulmai, in dai musulmi ne. Kuma ana ba da sa'i ne. Sa'i shine mudu guda huɗu, shine sa'i. Kowane mutum ɗaya za a ba shi, za a fitar da zakka, in za a fitar, za a fitar da sa'i. Sa'i kuma shine mudu guda huɗu. Mudu, abin da ake nufin mudu, kaman ka damƙi abu haka, ga tafi wanda yake ba mai girman tafi ba, ba kuma mai ƙaramin tafi ba, amma ana kwatantawa da tafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake cewa da irin mudu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, saboda haka ita ta zama wajibi. Dalili kuma saboda maganan Ibn Umar radiyallahu ta'ala da yake cewa faradaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta wannan zakka, ya farlanta zakatul fitr min Ramadan, daga ƙarshen Ramadan, sa'an wanda ana ba da sa'i. To haka dai wannan shine hukuncinta. Hikimanta kuma, ita zakka shine zakkan kono, fidda kai. Ita hikimanta na ɗaya dai tana tsarkake shi mai azumi. Mai azumi, waɗansu abubuwa da suka ɗan faru a cikin azumi, tana tsarkake shi. Ko kuma kamar yadda Ibnu Arabi ya faɗa, ya ce, "As-sawmu mawqufun ala zakatil fitr." Shi azumi shi kansa ana ajiye shi har lokacin da aka ba da zakka, zakkan kono, kamin nan Ubangiji Subhanahu ta'ala sai ya karɓi azumi. Fa in ukhrija zakatul fitr qubila sawm. Idan har aka fitar da zakkan konon nan, to shikenan sai a karɓi wannan azumi. To hikima yana daga cikin wannan hikimomi na wannan zakatul fitr. Sannan kuma bayan haka yana daga cikin hikiman wannan zakka wanda Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa a ba faƙirai. In aka ba faƙirai, to za ta wadatar da su a ranar Idi, ba za su je suna roƙon abin da za su ci ba. In aka ba su suka samu wannan zakatul fitr, To sun huta da za su je su dinga tambaya, su dinga roƙon mutane. Kaga ranar Idi rana ne na farin ciki. Ana son kawai kowa ya tsaya ana yafuwa wa juna tsakanin juna. Kaga fakiri, abin da ake cewa fakiri, mutum ne wanda yake bai mallaki abin da zai ci na wuni ɗaya ba. Kaga in aka bashi zakatul fitr, ya samu abin da zai ci wannan ranan. Zai tsaya ana ta jin daɗi da shi, ana fara'a da shi, ana yafuwa wa junansu, suna yafe ma juna. To kaga shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aganuhum an zulli su'al, ku wadatar da su daga wannan ƙasƙanci na roƙo. Fi zalikal yawm, a cikin wannan rana, ranan sallah kenan. To kaga in aka bashi shi fakiri, to ya samu abin da zai ci, ko kuma miskini ya samu abin da zai ci a wannan ranan. Ya zama ya wadata, ba sai ya je ya kama roƙo a wannan ranan ba. To zakka dai, zakkan kono dai ana fitar da ita kamar yadda muka ce sa'i a kowane mutum. Kowane mutum shine sa'i, sa'i kuma shine mudu 4. In har misali, in za ka fitar da kai da iyalanka, in za ka fitar, za ka fitar da mudu 4 naka, mudu 4 na iyalinka, mudu 4 na ɗan kawai ne, mudu 4 na ɗan kawai ne, mudu 4 har zuwa bawa, har zuwa duk alaman talzamuhu nafaqatuhu. Duk wanda ya lizince ka ciyar da shi duka gabaki ɗaya za ka fitar masa. Zakkan kono kenan. Sannan kuma ana fitarwa daga mafi yawan abincin wannan gari. Muƙaddara kamar nan mu inda muke, za a fitar tsakanin ko masara, ko dawa, ko gero, ko maiwa, duka wayannan abincin wuraren nan ne. Allahumma Allah da sani. Wannan hikima ne daga fitarwa mafi yawan abincin wannan garin, saboda kai talaka kada a baka wani abinci wanda baka saba ci ba. Wataƙila ya zo ya zama maka ko ya burkuta maka ciki ko ya kasance wani abu dai wanda zai kasance baka samu ka fito aka yi murnan sallah da kai ba. To wataƙila zai iya kasancewa ko kuma kar a ɗora wa mutum nauyi. To ana fitarwa dai mafi yawan abincin wannan gari. Muƙaddara kamar nafiyan Central Africa, can duka abincinsu su ba sa cin irin hatsi, sai rogo ne. Kaga su a can za su fitar, da rogon za su fitar. Akwai waɗansu wurare wayanda su sun dogara ne da su kamun kifi. To duka dai za a kwatanta a fitar da shi. Akwai waɗansu wurare da makiyaya ne su, nono kawai suka dogara da shi. To duka dai mafi abincin wannan area to shi ake fitarwa. Kama dibino, gero, dawa, masara, maiwa da sauransu dai, duk abin da ya fi a wannan area shine za a fitar. Kuma ana fitarwa daga abinci. Sannan kuma akwai wani guri wayanda su suna ce a gara su fitar da ƙiman wannan abun na kuɗi. To amma gaskiya shi kam ba a samu ingancin magana wanda ana fitarwa maimakon wannan hatsin ko wannan abincin a fitar da kuɗi ba. Wannan kam ba a samu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi Ko kuma sahabbansa akwai wanda ya ba a samu ba. To, amma in dai yana da kan wajibi ne a gare shi. Sannan ana fitar da ita ne tun gabanin a tafi sallan idi. Wannan shine lokaci da aka fi so. Za a fitar da ita tun gabanin a tafi sallan idi, tun da safe. Tun da safe gabanin a tafi sallan idi, wannan shine. Saboda akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna in ka fitar da ita kamin ka je sallan idi, wannan shine karɓaɓɓa. In kuma ka fitar da ita bayan ka dawo idi, to wannan an karɓe ta sadaka ne. To amma dai malamai dai sun tattauna cewa in ka fitar da ita bayan ka yi idin ma duka dai zakkan konon ne. Saboda ko bayan idi ko zuwa yaushe ka samu ana rankawa. Dama in baka da isasshen abinci wanda zai wunan maka ya rage, to wannan shine ta faɗi a kanka, ba za ka fitar ba. Saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan kan sai ka jira sai lokacin da ka wadata abinci, abinci ya saura a hannunka, to wannan sai ka fitar da shi zakkan kono. Amma an samu daga hadisin Ibn Umara cewa ana iya a fitar da ita kamin kwana 2 sallah ko kwana 1. Saboda me yasa? Saboda fakiri watakila yana da wani sungulla da dama. Watakila ko in ya ga ta taru a hannunsa zai ɗan sayar ya ɗan yi wani sungullan sallah ko makamancin haka. Kaga in bata zo da wuri ba, to bai samu ya ga me zai da ita ba. Sannan wanda ake ba, ana ba fakirai da miskinai kamar yadda muka faɗa. Kuma sannan mace za ta iya, in mai dukiya ce, za ta iya ita in ta fitar ta ba mijinta. Ta ba mijinta in mijinta shi fakiri ne ko miskini ne. Amma shi namiji in ya fitar ba zai ba matar shi ba. Saboda me yasa? Saboda ciyar da ita a kansa yake. To saboda haka ba a samu cewa zai bayar ba. Kuma kamar yadda muka faɗa, ita zakkan kono ana fitarwa daga sauran abinci da ya saura. An fahimta ko? To wannan dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurguje ya farlanta ta farilla. Ta zama farilla. Amma idan mutanen gari gaba ɗaya suka ce su ba za su fitar da zakkan kono ba, ba su yadda ba, ba za a yaƙe su ba. Haka kuma in suka ce su kwata-kwata su ba za su yi sallar idi ba, suka ƙi, ba za a yaƙe su ba. Saɓanin in mutane suka ƙi yin kiran sallah, suka ƙi jam'i kwata-kwata, to wannan ana iya, in gwamnati ta musulunci ne, ana iya a yaƙe su. Amma in dai don zakkan kono ne suka ce su sam su ba za su yi ba, ba za a yaƙe su. Sannan kuma ba za a kafurta su don saboda sun ƙi yin ta ba. Ba za a ce a'a sun zama kafurai ba. Sai dai in ba su yadda da shar'antawanta ba, to wannan za a iya a kafurta su game da haka nan. Saboda haka a taƙaitaccen bayani dai wannan shine zakkan kono. Kuma duk wanda aka haife shi kamin fitowar alfijiri To wannan ittifaƙan gabaki ɗaya duka ya riski wannan lokacinta. Wanda aka haife shi kuma bayan alfijiri, to wannan shi ittifaƙan bai riski lokacinta ba. Amma wanda aka haifa ɗan tsakanin nan, to shi kuma an yi kilafa. To haka macen da aka sake ta saki na ba'ini, to haka kuma wanda aka ‘yanta, haka kuma bawan da aka saya. To wannan duk wanda ya zo aka yi shi kamin faɗuwar rana, to wannan ya shiga lokaci ittifaƙan. Wanda kuma aka yi shi bayan ketowar alfijiri, to wannan bai shigo ba. Wanda kuma aka yi shi tsakani tsakani, to wannan ya zama an yi kilafa a kai. To wannan a taƙaice a tarihin da za mu yi a kan zakkan kono kenan. Sai mai biyowa na biyu ne za mu ɗan faɗaɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala.